Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Yau muna tare da mai gayya mai aiki, ciyaman na gidan damben jihar Katsina. Ciyaman, kwana biyu an ji ka shiru, gashi za ka yi tafiya, za ka je kai yaƙi Nasarawa. An hito ana ta maganganu, duniya na ji, amma an ji kwana biyu baka ce komi ba. Masu kallo da Katsinawa za su ji wani alwashi ka ci ko kuma wani irin gagarumin shiri ka yi masu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi. Ya kamata a ce na hito kwana 3 da ya wuce na yi bayani. To duba da rashin lafiya ina mura. Ta da riƙe min makogoro ko ɓamɓarewa ne ya riƙe shi ban sani ba. Ko alitaminato ne ban sani ba. Da kai zo to a gaya ma ɓamɓarewa. Ya shiga uku, yadda aka dama haka za a sha. Yadda ya zo ban kofi na nan. To ni haka zan taho da nashi.
Wai tahowa za ka yi da shi?
Zan taho da shi, in ma na ɗauki kofin ba inda zan burki sai gidan gwamnan Nasarawa.
To dama fa na ji ali ɗan jarida na cewa wai kofin nan na gidan gwamnan Nasarawa, amma kila bai san dangantakar da ke tsakaninka da ita mata wannan gwamnan Nasarawa ba.
To ai ita mata gwamnan Nasarawa uwata ce. Ka ko ba za ka je gari ba ka je ka gaida uwarka ba.
Gaskiya ne.
Daga nan ina cin kofi ba inda zan yi sai dai in je in ci abinci da ni da kaftin ɗina da ƴan wasana gidan gwamnan Nasarawa.
Gaskiya ne.
Yadda uwata take cikin gidan za mu je ta samu mu albarka, amma in ta ce mu bar kofin ita za ta kawo mai girma gwamnan Katsina sai mu ban mata. Tunda uwan mu ce kuma ba za mu shiga gari ba mu gaida uwayenmu ba. Amma ni shiga ta maraba in to da kofi yadda ka san zan sha ruwa ne. Don haka abu ne da nake kira ga 'yan kallo na ɗaukacin duniya da na Najeriya, hankalin kowa da adam bana. Wanda yake kusa mutumin Neja, Abuja, Kaduna, Nasarawa, kar ya bari a bashi labarin damban nan. Ya tururuwa zuwa gidan damban nan na Idris Ɓamɓarewa ya ba idansa abinci. Saboda duk wani gunki da kake ji da wani mai lokaci mai kaifi mai jini a jika yana jihar Katsina ko mun tafi da shi. Ga lokacin nan fa a dan ba sai an ma jihar Katsina uzuri. Saboda duk wanda muka tawar kasa in talauci ne tun karo ka hana shi sai dai Allah. To haka muke da mun tun karo ka tana ta faɗa ma.
To amma ciyaman, na ji wata fira da aka yi ake magana za ka ce da kaftin 'yan mage da Bahagon Jamilin Bangi, to tun anan da aka faɗi su ma na kamar gaban su ya faɗi. Sai suka fara magana wai ai Nasarawa tana tarihi, tana da tsahin 'yan dambe, tana da wani ne. To ita Katsina ba ta da tsahin 'yan damben nan ne wanda ta koko dai ya abin yake?
To mu tsayin 'yan su kuwa ne. Ai ƙarshen tsayin 'yan dambe a Najeriya, a duniya ma Katsina ce. Mu muka yi ɗan Dunawa, muka yi yawo na mamma, muka yi aure kai shago ma da ya tsallako Katsina sai da ya faɗi. Mu ake gaya ma dambe, muka yi aure kai kaɗai gayya. Muka yi su Sani kanan basamce, mun yi 'yan dambe wa ƙasar dauran nan, muka yi su Musa Ƙodasko, muka yi su ɗan Haruna Daura, muka yi su Usaini na Daura, muka yi su Alin Mura, muka yi su Ya'u na Naira, muka yi su ɗan Auta na Arewa, muka yi su gasu nan ba adadi.
To ciyaman, duk da dai ka lissafa matsayin 'yan dambe wanda tarihi duniya ta shaida da su, ta san da su. Masu kallo za su ji wa'anne irin zarata 'yan dambe ne za ka ji yaƙi da su a jihar Nasarawa.
To alhamdulillah, jihar Nasarawa akwai Bahagon Ramadan, akwai kaftin 'yan mage, akwai Garko Dutse, akwai Bahagon Gambo, akwai Dogon Jamilin Bangi, akwai Sakago Shagon Sanin Gurmaɗa, akwai Umar Mutanen Auci. A tahiya ni har Bendel ma zan da shi. Umar shekara shi 17 amma kama shekara 40. Sakago Shagon Sanin Gurmaɗa yana bura uba, Bahagon Ramadan wuta ba sai an fasara ba, 'yan mage allo ba.
Dama tun da aka ce Bahagon Ramadan za ka je da shi na jigar ko kurma bai ƙara magana ba, irin kamar dai ya ɗan tsorata shi.
Mu burin ma a ce a sallamo Garko kurma daga asibiti da an ce ma fara zawo.
To gaskiya ne. Ciyaman, wani fata kake masu yanka nan jihar Katsina wanda suke fatan dawo masa da kofi nan jihar su?
Alhamdulillah, ai mu ka san Katsina ɗakin kara ce. Yanzu ka taimaka masallatan mu na Juma'a duka an yi sabka, an yi addu'a saboda Allah taimake mu mu fito da kofi. Sannan kuma duk da za mu tafi fatan alheri ake ta yi ana addu'a, kuma an Ubangiji Allah kai mu lahiya, mai do mu lahiya, mu dawo da kofin nan a tarbe mutum warkar ta Katsina, a yi shagulgula, a taho da kofi a kai mu mai girma gwamnan jihar Katsina.
Shikenan ciyaman, mun gode, muna fata alkhairi. Za mu so mu ji Wasu daga cikin wannan tawaga ta kasu ma me za su faɗi ko kuma wani alwashi ke gare su akan wannan jihar Nasarawa, dan yanzu ga mu nan kan hanya, a gaya masu su shirya, muna nan ta yi.
To, babu damuwa.
To masu kallo, ga ciyaman nan wuririn, ga tawaga ta nan wuririn fa, mai gayya mai aikin kenan wuririn. Wannan tawaga ita ce wadda za ta je har jihar Nasarawa ta taho da kofi. Dama ciyaman, idan ba za ka manta ba, yau shekara ɗaya kenan da zuwan jihar Katsina har garin jihar Kano ta ciwo kofi ta dawo. To yau kuma shekara ta dawo, ga nan za ta je jihar Nasarawa. Ni za ka ce?
To ai an Ramos, ka san shi wanda Allah ke mu wada yake tare da shi kullum baya wada. Ina mai tabbatar maka inda ya dan ba za a yi ba kisa ba, ba kilibibi ba, ba ra'ayi ba. Ko kusa aka aje a Najeriya ta mace jihar Katsina. Jama'a ka bari ka ce ya yi damben, gara ka ba mu abun mu kai damben kasuwa da mu, don sai mun taho da shi.
Mun barewa 'yan kunne ya ji.
Jiki ya tsira.
To ga kaftin na jihar Katsina nan shi ma dai yana ƙara jan kunne, ga kuma Bahagon Ramadan shi ma nan wuri
Bambarewa. Bambarewa.
Kawai ba abu da
Yanzu kai da ka ga mu nan wurin ka san aikin za a yi. Nan ga mata, ga kaftin, nan ga magajin kaftin, ga Umaran Auci, ga Robert Kura ɗan Ga Bahagon Gambo.
Shagon Sanin Gurin Haɗa, ga Bahagon Gamba kenan wuri.
Babu Alkansila yana hanya.
Gaskiya ne.
Jamilin Bangi yana hanya. Garkuwar Dutse ga can yana wanka.
To Bahagon Gamba ya ce wai ba ma sai an yi wasa ba, a bada kofi a dawo da shi.
Muna da yaran mu an dasa mutum. Ku zo nan.
Kai.
Ku zo. Yakin ma Al Ramos. Mu na mu samu Ba iya nan ba, tun daga an dasa mutum.
Ba iya a nan ya tsaya ba. Wannan shine Bahagon 'Yan Mage kenan.
Ga ɗan Gosha.
Ga 'Yan Mage, ga Bahagon 'Yan Mage.
Sai yana arewa su kama jikinsu.
Ga ɗan Gosha nan wuri shi ma daga ɓangaren kudu.
Sannan ga Aljanin Gema. Shi ma
Ga Aljanin Gema, wannan dama kun saba ganin shi ai.
Yawwa.
Aljanin 'Yan Mage kenan wuri.
Tashe. Ga Garkuwar Dutse. Kada ka ga Garkuwar Dutse, ka san mu ba za a ga ba wanda ya mu sarkin dambe kisa biyu.
Ga Garkuwar Dutsen kenan wurin daga jihar Katsina.
Dashe! Dashe!
Ka san aikin yi za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma muna taye-taye gaban mu wanda idan mun dawo jihar Ibadan tana jiran mu da jihar Legas. Shi ma mai Birnin Kebbi ya ga kamar zai iya yaƙin. Amma na gaya maka Alramos, inda Allah ke yi kuma salata annabi gaskiya ne, ko kusa aka ƙawata mu ce jihar Katsina.
Gaskiya ne. To a ƙarshe wani fata kake masoyanka na duniya?
A fata mu ga masoyan mu na duniya, a ba mu haɗin kai da goyon baya, a zo a kalli wannan dambe, kuma a yi mana addu'a Allah kai mu lafiya da mu lafiya.
Katsinawa nan fa ba magana kudu ko arewa ba ce.
Yawwa, a yi wa gida.
To kun dai ji abin da shi kaftin ɗin jihar Katsina ke faɗi.
Katsinawa da ku nake wannan. Nan ba magana kudu ko arewa ba ce.
Magana a kare, yawwa.
Zo na kai. Ga dogon.
To ga Bahagon Jamilin Bangin nan shi ma ya samu isowa kenan wuri.
Hello?
Idan Allah ya yarda.
Kana ina, kana ina?
Allah gwamna da za mu kawo mai koyi yadda muka kawo mai koyi nan.
A gida.
Za mu je mu raba mu ɗauko mai koyi.
To kun ji shi ma dai abin da Bahagon Jamilin Bangin ya sha alwashi kenan wuri dan kofi zai je ya taho da shi.
Dan maga dalilin shi ya biyo hanya.
Wallahi.
Ga Shagon Sanin Gurma ɗan nan shi ma dai ya ce.
Mun shigo.
Shagon Sanin Gurma da kana ganin kofi zaka je ka ɗauko kenan.
Wallahi ni da an taka an gama.
Hello?
Kana ganin hanya ce kawai.
Wallahi ba wasa. Da an taka an gama. In dai dambe za a tsaya a yi, ba wai wani.
To Idris Ɓanɓarewa, ka waje abin da Shagon Sanin Gurma ɗan ke faɗi.
Wallahi.
Robert kenan wuri da Sakago.
Duku duku kashe mai waya.
To kadiji.
Da an taka an gama wallahi.
Dan ka sa Allah.